أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A ɗazu mun gabatar muku da hirar da BBC ta yi da Malam Nasir El Rufa'i, gwamnan jihar Kaduna, inda ya nuna wato ko rashin jin daɗin sa fili game da halin da talakawa suke ciki game da canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya wanda aka ba da takaitaccen lokaci, kuma hakan ya bayar ga matsuwar talakawa, aka waye gari kuɗi ga su a akawun ɗin mutum amma kuma yana fama da talauci. Wanda wannan ɗaya ne daga cikin kiranye-kiranye wanda mutane suka yi shayi suna sanar da hukuma halin da suke ciki, ko a tausasa musu ko a sauƙaƙa musu tun kafin abin ya kai ga haka har kuma abin ya zo ya girmama. Sai dai kamar yadda muka faɗi a cikin shirin, akwai wasu gaɓuɓuwa da ya magana da wata manufa ta siyasa. Kowa riga ya san cewa gwamnatin APC, gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ita take mulki. Duk wanda ya shigo cikin wannan gwamnati ɗan APC ne, su ne su ya su ne suke gudanar da wannan mulki. Kuma tunda aka fara mulkin talakawa ke kokantawa, suna shan wahala, kuma har izuwa yanzu ana kuka ɗin. To amma abin mamaki, gwamnoni da wasu masu bakin magana ba a ji sun fito suna maganganu ba akan an uzura talaka, sai a daidai lokacin da aka zo wannan canjin fasalin kuɗaɗen. Da aka fara ma ba su yi magana ba, sai da suka ga abin ya raɓi zaɓe, gashi zaɓe na karatowa, to fa sai hankalinsu ya tashi. Tun a wancan shiri mun aika da tambaya cewa shin kishin talaka suke ko kishin jam'iyyar su suke? Domin su kansu ba sa cewa talaka, cewa suke yi wannan canjin kuɗin ba a yi shi ba sai da aka ga zaɓe ya zo, da haka za a ba wa jam'iyyar su matsala ko wani abu makamancin haka. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya saka masa da alkhairi, ya aika masa da wasu tambayoyi kusan guda 10. Kowace tambaya tana da muhimmanci, kowace tambaya tana kunshe da sako, da haka ya kamata a saurari jawabin malam har ƙarshe domin mu ƙara gane abubuwan da ba mu fahimta ba. Wanda zai kishin kansa ya kishin al'umma sai ya fitar na zaɓe ya kwaci yanci, wanda kuma yake so a ci gaba da tafiya irin wannan mugun yanayin, to ga fili nan ga mai doki nan, idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Saboda kishin talakawa ne aka ɗauko doka aka saka cewa duk wanda aka kama mamar shi ko baban shi ko matar shi ko ɗan shi, aka yi doka cewa idan an kasa karɓo shi, ita gwamnati baka isa ka siyar da kaddararka ba ka karɓo mamarka ko babanka ko ɗanka ko wanka ko ƙaninka. In kuma kai haka, an zartar da doka za a ɗaure ka shekara 8. Saboda talaka aka yi wannan? Don girman Allah, saboda talaka aka yi wannan? Na biyu, wannan shi yasa gwamnan jihar Kebbi da aka kama 'yan mata a makarantar a birnin Yawuri, makarantar gwamnati, a har yanzu da nake magana kowa ya sani cewa 'yan matan nan suna hannu. Gwamnan jihar Kebbi Bagudu ya kasa karɓo yaran nan, kuma ya kasa ba da kuɗi a karɓo su. Shin yaran nan an nuno wasu daga cikinsu an musu ciki? Wata idan an tashi za a amfani da yarinya, sai an shaƙe ta, in ba ta yadda ba ta kusan suma, sannan a sake ta. Ba yadda za ta yi, dole a yi amfani da ita. Kishin talaka ne yasa aka yi wannan? Sannan abu na uku, aka kashe mutum kusan 40, wanda yankin da suke matsala ce ta matsala, suka ga bari su fito daga yankin zuwa wani yanki yadda za su samu yadda za su rayu. Aka kashe kusan mutum 40 ko sama da mutum 40 a ciki, har da mace mai cikin da masifa da bala'i da ya sa rana lokaci ɗaya ta haihu. A wannan lokacin da aka yi wannan, shin waɗannan gwamnonin da yanzu suke cewa za su yi yaƙi sun taru irin yadda kuka ga yanzu hankalinsu zai tashi akan wannan matsalar? Hankalinsu ya tashi a lokacin cewa an tare mutum 40 da wani abu an ƙona su lokaci ɗaya? Saboda talaka ake wannan? Abu na huɗu, wayannan dattawan na arewa a irin waɗannan munasabobin kuma galibi za ka ga in abu ya faru, ko da ba sa iya ɗaukar mataki saboda ba mulki a hannunsu, amma mukan ji su fito su yi magana su jajanta akan abin da ya faru. Abu na biyar, an sha kashe mutane a dai adadi mai yawa, wani lokaci ka ga mutum 50, 70, 100. Wayannan gwamnonin da yanzu suka zo suka ce wai saboda kishi.
Kun taɓa gani ko da a wajen jana'iza su je jana'izar irin wancan adadin mutanen da ake kashewa mai yawa? Wannan shine ana yi saboda talakawa. Abu na shida, ƙara kuɗin man fetur. Da suka zo, nawa suka samu man fetur? Nawa aka ƙara kuɗi na man fetur? Nawa yake yanzu? Kun ga waɗannan mutanen hankalinsu ya tashi, bari su zo su yi taro saboda su ceci talaka. Da sanda suka zo, kuɗin mota daga Sakkwata zuwa Kaduna bai wuce 2,500 ba. Amma yanzu in za ka biya kuɗin mota daga Sakkwata zuwa Kaduna, sai ka biya ₦6,000. Wannan saboda talaka ake yi, amma aka kasa yin taro a ceci talaka a lokacin da yake siyan man fetur a wancan kuɗin man fetur aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara. Kun ga sun yi taro don a ceto talaka. Abu na ainihin wato shida ko na bakwai, ƙara kuɗin kalanzir. Ko da suka zo, kalanzir litar sana ₦50, yanzu litar kalanzir ta koma ₦1,000. Har ya zamanto da yawa daga cikin ku talakawan yin amfani da kalanzir gurin girki ya gagare ku, sai dai ku koma gawayi. Kun taɓa ganin sun yi taro sun ce a zo? Ba zai yiwu ba a ce talaka na siyan kalanzir naira wato a 50, litar ta koma ₦1,000, abin da yake siya galan bai wuce ₦300 ba ya koma wajen kusan 5,000. Kun ga sun yi taro akan wannan, kuma duk wannan saboda talaka ake yi. Sannan abu na ainihin wato takwas, shinkafa. Ko da suka zo, ₦7,000 da wani abu shinkafa take. Yanzu yau shinkafa buhunta ya koma wajen ₦40,000. Ana yi saboda talaka, amma ka kasa yin taro cewa talakan da yake siyan shinkafa ₦7,000 da wani abu ta koma 40,000, bai kamata a ce ya sai shinkafa ₦40,000 ba. Sannan abu na ainihin wato tara, kuɗin aikin hajji nawa yake? Wani sai ya je ya yi noma ya wasu harkoki. Ana kun ji sun yi taro cewa kuɗin aikin hajji daga yadda yake bai kamata a ce ya ƙaru ba, ya kamata ma ya ragu saboda a tausiyawa talakawa. Kun ji wannan? Sannan abu na ainihin wato a 10, maganar kuɗin jami'o'i. Don Allah ku duba kwanan nan ku gani, ASUU wata nawa ta ɗauka tana yajin aiki, an kasa samun daidaito. Kun ga wayannan gwamnonin hankalinsu ya tashi, bari su zo su yi taro saboda wannan yajin ake da ASUU a daidaita, a daina yin shi. Sannan kuma a daidai wannan lokacin ne fa aka samu ƙarin kuɗin makaranta a jami'o'i, wanda ya zamanto da yawa wasu suna level 3 za su taɓa level 4 a wasu makarantun na jami'o'i, sai haƙura suka daina karatun. Ana yi saboda talaka. Sannan kuma ya zamanto aka ƙara kuɗin jami'o'in da wasu daga cikin 'ya'yan talakawan yanzu karatun ifi ƙarfinsu. Sannan kuma wa'annan gwamnonin hankalinsu bai tashi ba, ba su zo sun yi taro wajen dan me za a ƙara wa talaka kuɗin makaranta ba, sai yanzu wani ya ce maka saboda kai yake yi. Sannan abu na 11, wanda shine na ƙarshe, rufe boda da aka yi da maras wasu da suka rasa adadi na aiki. A shekara 8 nan da aka rufe boda, kun taɓa ganin waɗannan gwamnonin sun zo sun yi taro cewa lallai dole sai sun ɗauki mataki akan rufe boda don sun fahimci cewa zai cutar da mutanensu? Da haka shawarar da nake ba talakawa da nasiha, wannan rigimar da kuka ta fara faruwa tsakaninsu ne da mai gidansu, can su karata, ba ta shafe ka ba, kakka je ka shiga. Sani Sabulu yana wata magana, yana cewa jama'a mu riƙa shuka alheri. Yace sharri ɗan uwan kare ne, kullun sai ka gane da mai shi yaka yawo. Yace in ka yi gardama ka duba ga kunama. Yace ita ka haihuwan yan sharri, in za su yi su fara shi gare ta. Haka Sani Sabulu ya ce. Da haka mu dai mu ci gaba da yin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala, ku ƙara yin haƙuri, ku yi haƙuri, kar ku yi shugabanni bore, kar ku ce za ku dinga jifar su, kar ku yi musu mummunan addu'a. Amma dai abin da ya riga izo ƙarshe, duk mutumin da ya kyautata muku, ya muku abin da ya kamata a jiharsa, a mulkinsa, kun riga kun sani. Wanda duk bai yi ba, kun riga kun sani. Wanda ya yi muku mai kyau, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, yana nan. Wanda ya kuma mara kyau, To wannan kuma shi ma yana nan kun sani. Saboda haka abin da ya rage, ku yi haƙuri a ƙarasa, sannan mu haɗa da addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk wanda za su zama matsalar sababin da za su jefa ƙasar nan cikin rigima da tashin hankali, to Allah ka yi mana maganin su. Allah ka zaɓan mana shugabannin da za su zama alheri. Talakawa, ku ba a hankali, ku ba a hankali, ku ba a hankali. Galibin duk wanda ya taho da kasuwar buƙatar shi sai ya shiga rigar ku, in ya biya buƙatar shi in ya gaba, kar ku ɗauka yana da kowace irin alaƙa tattare da ku. Wannan shine abin da zan faɗa a daidai yau. Allah ya mana tsari, Allah kuma ya tsare mu daga son zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ‘yan uwa, waɗannan kalmomi da malam ya jefa mana kalmomi ne masu muhimmanci, kuma tambayoyi ne da kowanne mai tsayawa kansa waɗannan tambayoyin ya nemo amsa su. Zaɓe dai na ƙara karatuwa, ƙuri'u namu ne, kar mu bari abu dare mu. Duk abin da za a faɗi jikinmu shine yake gaya mana, duk daɗin bakin da za a yi jikinmu ya isa ya zama alƙali tsakaninmu da jam'iyyar APC. Mu fita ƙwanmu da kwarkwatanmu mu kawo canji wannan jam'iyya, mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga an canja ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.